Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. A yau bidiyon mu zai muku bayani ne akan yadda za ka yi chatting, duk chatting ɗin da kake yi a guri ɗaya. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai ku biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka yi muku bayani cewa za mu nuna muku yadda za ku yi chatting, duk wani chatting da kuke yi a guri ɗaya. Wannan hanyar da za mu nuna muku za ta ba ku dama ku yi duk wani chatting da kuke yi a guri ɗaya, sannan kuma za ta ba ku dama ku karanta saƙonnin da aka goge, sannan kuma za ta ba ku dama ku ɓoye dukkanin wasu sirrikanku da kuke so ku ɓoye. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai ku biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe. Amma da Allah, kafin mu nuna muku, duk wanda yau ne karansa na farko da ya haɗu da wannan channel ɗin tamu mai albarka, da ya je ƙasan bidiyon nan akwai inda aka rubuta alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, kawai mu je zuwa ga bidiyon kai tsaye. Abu na farko da mutum zai shine zai nemi Play Store ɗin. Kamar yadda kuke gani, mu ga Play Store ɗinmu nan, kawai sai ka zo sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zaka zo nan gurin da aka rubuta "search for app and games" ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zaka rubuta sunan application ɗin kamar haka, Hit. Bayan ka rubuta sunan application ɗin kamar haka, kawai sai ka zo nan inda aka rubuta search ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Kamar yadda kuke gani, ga application ɗin nan sun bayyana da yawa. Wanda muke muku magana shine wannan na ukun. Kawai sai ka zo sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zai nuna maka haka. Kawai sai ka zo nan inda aka rubuta installing ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Kamar yadda kuke gani, application din sama da mutum 11,000 ne suka yi review din wannan application din. Sannan application din yana da megabyte 14. Sannan daga kan ɗan shekara 3 zuwa sama su ne za su yi amfani da wannan application din. Kamar yadda kuke gani, sama da mutum miliyan 1 ne suka yi downloading din wannan application din. Kamar yadda kuke gani, bayan ya buɗe, kawai sai ka zo nan wurin da aka rubuta open ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna, zai nuna maka haka. Kawai sai ka ja hannunka, kawai sai ka zooming din screen din haka, sai ka sake jan screen din gefe haka, zai nuna maka wannan, gashi nan enable to accessibility ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zai nuna maka haka. Kawai sai ka zo nan inda aka rubuta hide ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zai nuna maka haka, gashi nan nan wajen inda aka rubuta hide ɗin nan, sai ka zo sai ka danna akan wannan dan icon din, sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, zai nuna maka haka. Sai ka zo nan inda aka rubuta allow ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, za ka zo nan sai ka danna wannan dan arrow din, sai ka koma baya, sai ka danna akai, boom. Bayan ka dawo baya, zai nuna maka haka. Kawai sai ka zo nan wajen inda aka rubuta allow ɗin nan, kawai sai ka danna akai, boom. Bayan ka danna akai, application din ya buɗe, zai fara aiki kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, L Messenger nan kuma gashi Messenger, Skype, WhatsApp, Viber, Imo, Telegram, Instagram, Galin, duk dai wasu chatuttuka mafi akasari ga suna a nan gurin. To a nan gurin duk wani sako da aka turo maka ta WhatsApp, a nan wajen kana zuwa za ka gan shi kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. Yanzu bari mu nuna muku ku gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun shigo WhatsApp ɗin, sai ka nemo misali, bari mu tura sako zuwa ɗaya WhatsApp ɗin namu misali. Yanzu bari mu shiga shi wannan hit ɗin ku gani. Kamar yadda kuke gani, ga saƙon da muka je muka turo Gashi nan ya zo zuwa nan, gashi nan. Kawai sai ka danna akai, boom. Gashi nan. To nan wajen gashi nan inda aka rubuta type ɗin nan, type a message. A nan gurin za ka iya maida wa mutum saƙo. Misali sai ka rubuta, gashi nan ya ce salam, sa wa alaikum salam. To wannan saƙon ya je zuwa ga ainihin shi wannan wanda ya turo ma wannan saƙon kai tsaye, saƙon ya riga ya tafi zuwa gare shi. Kamar yadda kuke gani, ga saƙon nan ya zo ya ce wa alaikum salam. Yanzu bari mu rubuta saƙo sai mu goge, sannan kuma za mu tura saƙon image shi ma sai mu goge, sai mu je mu nuna muku. Yawwa, sai ka zo nan gashi nan sai ka danna akan nan, gashi nan sai ka ainihin danna akan wannan delete for everyone ɗin nan. Ka riga ka goge saƙon. To yanzu bari mu rubuta saƙon image. Gashi nan mun riga mun tura saƙon, saƙon kuma ya riga ya tafi, shi ma bari mu goge. Gashi nan sai ka zo nan delete for everyone ɗin nan sai ka danna akai. To yanzu bari mu nuna muku abin mamaki, bari mu je zuwa shi wannan application ɗin ku gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ce this message was deleted, gashi nan kuma ga saƙon nan yaya kake, amma sai ya ce this message was deleted, ma'ana saƙon an goge amma kuma kai gashi ya nuna maka a nan gurin gashi nan. Sannan kuma ga hoton da aka turo misali gashi nan shi ma an riga an goge. To idan kana so ka ga ainihin shi wannan hoton da aka turo maka kuma aka goge, sai ka zo nan gashi nan inda aka rubuta deleted image ɗin nan, kawai sai ka danna akai boom. Kamar yadda kuke gani ga hoton nan ya nuna gashi nan. To kamar yadda kuke gani wannan na WhatsApp ne, ga kuma na Messenger. Yanzu da a ce za a turo min sako a Messenger zan gan shi a nan gurin, kuma shi ma zan maida masa ta nan gurin. Ga Instagram, shi ma da za a turo min sako ta Instagram shi ma zan gan shi a nan gurin, kuma zan maida mishi ta nan gurin ba tare da na fita ba. Idan kuma ina so in ga dukkanin saƙon gabaki ɗaya da na WhatsApp da na menene da na komai da komai a nan gurin, gashi nan inda aka rubuta all message ɗin nan, kawai sai ka danna kai. Duk wani sako da aka turo maka a nan gurin za ka gan shi, na Instagram ne, na WhatsApp ne, na Facebook ne, na menene, duka a nan gurin za ka gan shi. Idan kana so ka ɓoye hoto a nan gurin za ka zo sai ka danna akan wannan media ɗin nan, kawai sai ka danna akai boom. Kamar yadda kuke gani ga hotuna nan guda biyu mun riga mun ɓoye. Idan kuma bidiyo ne za ka ɓoye sai ka zo nan gurin gashi nan inda aka rubuta videos ɗin nan, kawai sai ka danna akai, zai kai ka zuwa ga bidiyon. Kawai sai ka zo sai ka danna akan wannan plus ɗin, sai ka danna akai. Da ka danna akai zai kai ka cikin profile ɗinka kai tsaye, sai ka zaɓo bidiyon da kake so ka ɓoye. Misali sai ka zaɓi wannan da wannan, kawai sai ka danna akan wannan ɗan kwaɗon, gashi nan wannan ɗan kwaɗon, kawai sai ka danna akai boom. Kamar yadda kuke gani ga ainihin bidiyon da muka ainihin zaɓo na muka ɓoye sun riga sun zo nan wajen. To duk wani bidiyo da ka ɓoye, ko da mutum ya je ta file ɗinka ko kuma ya je abin ɗinka ba zai taɓa ganin sa ba, sai dai idan ta nan ya shigo, ta nan kuma sai ya sa security. Bari mu koma baya. Gashi nan, nan kuma inda aka rubuta app lock ɗin nan, kawai sai ka zo sai ka danna akai boom. Da ka danna akai zai tambaye ka haka, kawai sai ka zo nan inda aka rubuta enable ɗin nan, kawai sai ka danna akai boom. Kamar yadda kuke gani zai nuna maka haka, nan inda aka rubuta hide ɗin nan sai ka zo sai ka danna akan wannan ɗan icon ɗin, sai ka danna akai boom. Bayan ka danna akai za ka koma baya, sai ka danna wannan AKB sai ka koma baya boom.
Bayan ka koma baya, zai nuna maka ga gashi nan application, duk application ɗin da kake so ka ɓoye kawai za ka zaɓa. Misali, bari mu ɗauki wannan. Bari mu ɗauki wannan, gashi nan. Da ka danna kai zai nuna maka, kawai sai ka zo na inda aka rubuta enable ɗin nan, kawai sai ka danna kai, boom. Bayan ka danna kai zai nuna maka haka, kawai sai ka zo nan waje inda aka rubuta hide ɗin nan, kawai sai ka danna a kai, boom. Bayan ka danna kai zai nuna maka haka, sai ka zo wannan ɗan icon ɗin, sai ka danna a kai, boom. Da ka danna a kai sai ka koma baya, boom. Za ka sake koma baya, boom. Zai tambaye ka haka, kawai sai ka danna akan yes. Gashi nan, sai ka zaɓi patterns ɗin da kake buƙata. Bari mu zaɓi wannan. Za ka maimaita, kawai sai ka danna akan yes. Za ka sake zaɓo wasu idan kana so. Bari mu sake zaɓo wasu haka. Bari mu danna akan wannan, sai ka sa akan yes. Duk wanda ka abin nan zai tambaye ka, kawai sai ka danna yes. So wannan application ɗin yana da muhimmanci ga duk wani mai yin searching. Ba sai ka fita daga wannan searching ɗin ka koma wannan, ka fita daga wannan ka koma wannan, ka fita daga wannan ka koma wannan ba. A cikin application ɗaya duka za ka yi chatting ɗin da kake buƙata, a turo maka saƙo, kuma ka ba duk wanda kake buƙata amsa. Don haka wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Za mu ajiye muku link ɗin wannan application ɗin a description ɗin wannan bidiyon. Duk wanda yake so zai ga mun rubuta cewa, da ya danna description ɗin zai ga mun rubuta cewa ga application, ga link ɗin application ɗin nan. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Don Allah a sha ɗin wannan bidiyon da 'yan uwa da abokan arziki, duk wani chatting da mutum yake yi, saboda wasu masu amfana. Wassalamu alaikum.